Yanzu wani sabon rikici mai tayar da hankali a duniya na ƙara ɗaukar zafi a Gabas ta Tsakiya, yayin da Isra'ila ta aika wani saƙo na musamman ga masu shiga tsakani. Tana cewa ba ta da hannu a duk wani shirin da Amurka ke yi na kai hari kan Iran. A cewar waɗannan bayanai da suke fitowa, Isra'ila ta buƙaci a isar wa Iran da wannan saƙo, tana mai roƙon cewa ko da Amurka ta kai hari, Iran kada ta mayar da martani kan Isra'ila. Tana cewa ba ita ce ke da alhakin abin da zai faru ba. Sai dai Iran ta fito fili ƙarara ba tare da ɓoye komai ba. Ta ce ba za ta yarda da wannan magana ba. A cewar hukumomin Iran, duk wani hari da Amurka za ta kai mata, za ta ɗauki Isra'ila a matsayin ɓangare na harin saboda dangantaka da goyon baya da take baiwa Amurka. Iran ta bayyana cewa idan har Amurka ta fara amfani da ƙarfin soja a kanta, Isra'ila za ta shiga jerin ƙasashen da za a mayarwa da martani, ko ta yarda ko ma bata yarda ba. Wannan matsayi na Iran ya ƙara tayar da hankali a Isra'ila, inda Firaminista Benjamin Netanyahu ya fito da magana mai tsanani, yana barazana cewa duk wani hari daga Iran zai fuskanci martani mai tsanani fiye da duk abin da suka taɓa gani a rayuwarsu. Netanyahu ya yi amfani da kalamai masu nauyi, yana nuna cewa martanin Isra'ila zai kasance mai ƙarfi sau 1000 fiye da duk wani rikici da ya taɓa faruwa a baya. Wannan magana ta jawo fargaba a duniya, inda wasu masu sharhi ke ganin tana nuni da yiwuwar amfani da manyan makamai masu haɗari. Ko da yake ba a ambaci komai kai tsaye ba, a tsawon shekaru Amurka da ƙasashen Turai suna yawan zargin Iran, suna cewa idan Iran ta mallaki makamin nukiliya, za ta iya amfani da shi ba tare da jinkiri ba. Wannan zargi ya kasance wani ɓangare na farfaganda da ake yawan maimaitawa a kafafen yada labarai na yamma. Amma a wannan lokaci mutane da dama a duniya suna fara tambaya: waye a zahiri ke barazanar amfani da makaman ƙare dangi? Shin Iran ce ko ko waɗanda ke yawan yin barazana a bainar jama'a ne? Yayin da waɗannan kalamai ke ci gaba da yawo, fargaba na ƙaruwa a duniya, musamman a Gabas ta Tsakiya, inda kowane kuskure ko kalma ɗaya ka iya jawo rikici mai faɗi wanda ba yankin kaɗai zai shafa ba, har ma da sauran sassan duniya. Masu sharhi na cewa idan har ba a ɗauki hanyar sulhu da taka tsantsan ba, duniya na iya tsintar kanta a gaban wani sabon rikici mai girma wanda sakamakonsa zai iya shafar tattalin arziki, tsaro da zaman lafiya na duniya baki ɗaya. Har yanzu dai idanuwa na kan Amurka, Iran da Isra'ila, domin matakin da kowanne zai iya ɗauka a nan gaba shine zai tabbatar da cewa ko za a samu kwanciyar hankali ko kuma rikicin da duniya bata taɓa gani ba. Allah ka taimaki Jamhuriyar Musulunci.